الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فأيها الإخوة، إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب ديني فضل الله تعالى به هذه الأمة المحمدية على غيرها من الأمم، وجعلها خير أمة، لا لشيء إلا لكونها تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، زيادة على الإيمان بالله والإيمان برسوله محمد صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولعن الله اليهود على لسان داود وعيسى بن مريم لإعراضهم عن هذا الواجب ولعدم إنكارهم المنكر. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. وعدم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يورث عدم الاستجابة لدعواتنا. قال صلى الله عليه وسلم: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليبعثن الله عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجيب لكم. إذا لابد أن تتكون هيئات الحسبة في الأحياء والأسواق آمرة بالمعروف ناهية عن المنكر، لتأخذ بأيدي الظالمين وتأمر المنكر وتأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، إما باليد وإما باللسان وإما بالقلب، بقدر الإمكان والمستطاع. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطيع فبلسانه، فإن لم يستطيع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، وذلك أضعف الإيمان. مراعية آداب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما هي مستنبطة من كلام الله تعالى وكلام رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. قام العلماء ببيانها في مؤلفاتهم ومصنفاتهم. Don uwa, sararin samaniya nan da muke gani, sama da ƙasa, abin da ke cikinsu, abin da ke tsakaninsu na halittu masu ban mamaki, masu ban ƙaye, masu ban sha'awa, halitta ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda ya jibinci nauyin halittar kowa da komai. Inda muke raye, idan mun kalli mafin duniya, bai kai kashi 1 cikin 100 na faɗin ƙasar duniyar ba. Inda fako yake, idan mun kalli sararin duniya, bana jin ya kai 1/3 inda teku ya mamaye a cikin duniya gaba ɗaya. Wannan ba komai yake nunawa ba illa kuduran Ubangiji da abin mamakin halittarsa. Inda za mu kalli kawunanmu da inda muke zaune da yanayin tafiyarmu, kaiwa da komowarmu, cin abincinmu, da tsawon awannin da abinci ke yi a ciki kafin a sarrafa shi, a ɗebi na amfanin jiki a fito da shi ta wani wuri daban, dukan waɗannan manya-manyan alamomi ne da ke nuna Ubangiji ta'ala ya siffanta da kudura, ya siffanta da ilimi, ilimin da baya da gaci ko iyaka, hikima da kudurar da ba ta da iyaka. Mu 'yan adam ɗin nan, tare da yawan mu, Matsayinmu idan an kwatanta mu da sauran halittu, kai idan an kwatanta mu da sama da ƙasa, ba mu kai girman ƙwayar zarra ba. Da haka Allah ta'ala ce la khalqu samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakin aktsara an-nas la ya'lamun. Wallahi halittar sammai da halittar ƙasai su ne mafiya girma sama da halittar mutane gaba ɗaya, amma da yawa daga cikin mutane ba sa gane haka. Mu sani ya ƴan uwa, arzikin ɗan adam da rabautarsa a duniya ko a lahirarsa, sharaɗin hakan yaddarsa da rububiyar Ubangiji, ya yadda Allah shine rabbu ɗinsa, mahalicci da ke kulawa da halitta gaba ɗaya. Yaddarsa da amincewarsa da uluhiyar Ubangiji, ya ji ya gani cewa Ubangiji ta'ala kaɗai ake bautatawa, ba da abokin tarayya. Shi ne kuma zai bayanin yadda ake yin bautar. Ubangiji ta'ala shi ne kaɗaitacce, alfardu, shi ne wanda dukkan halitta ke buƙata zuwa gare shi yayin da shi baya buƙata zuwa gare su. As-samadu shi ne wanda yake la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi baya kunkwasa kofarsa ballanta na kuma barci. Shi ne wanda baya gajiyawa, kullu yawmin huwa fi sha'an. Shi ne wanda gaba ɗayan halittu suke risuna masa a sama ko ƙasa, abin da muke gani da wanda ba ma iya gani yake yin tasbihi domin sa. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Shine wanda tsawa ke yin tasbihi don godiya gare shi, mala'iku ke yin tasbihi don jin tsoronsa. Shi ne wanda yake aiko da tsawa ta sauka ta jira inda ya kaddara saukarta, babu wata na'ura da ta isa ta canza akalan tsawon yayin da Allah ya turo ta ta sauka. Ubangiji ta'ala ya aiko da manzanni, ya saukar da littattafai don yankan hanzari ga ɗan adam, kada gobe kiyama ya ce ba a sanar da shi ba, don gargaɗi ga hankalin ɗan adam, don ya zanto a gobe kiyama babu mai hujja ko daidai da sofa ne na abin da zai faɗa na uzuri a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ba don zuwan manzanni ba, ba don saukar littattafai ba, ba don wa'azin masu wa'azi ba, ba don faɗakarwar masu faɗakarwa ba, da ƙila ɗan adam yana da cewa a gaban Allah ranar tashin kiyama wajen ya faɗi hanzarinsa da dalilansa da suka hana ya bi tsarin Allah ko ya ƙi yin biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma su ga an riga an yanke hanzarinsa. Allah ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. Da a ce mun halakar da mutane, mun karɓi rayuwarsu kafin saukar musu da alkur'ani, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin isarwar mai isarwa, kafin wa'azin mai wa'azi ya je zuwa ga kunnuwansu, inda mun karɓi ransu kafin hakan, da ka ji sun ce ya Ubangiji laula arsalta ilaina rasulan, yau dan me baka turo da manzo ba, dan me baka saukar da littafi ba, dan me baka turo da manzo ba yayi bayanin abin da kake so, fa nattabi'a ayatika, ai da kai hakan da mun ba ayoyinka, min qabli an nazilla, tun kafin mu kaskanta, wa nakhza, mu zo mu tafi. Ubangiji ta'ala ya riga ya yanke wannan hanzarin, ya toshe wannan ƙofar. Mu sani ya ƴan uwa, Ubangiji ta'ala ne ke jibintar arzika bayi ta hanyar me za su ci, me za su sha, a ina za su zauna, abin hawansu, wurin hutu da shakatawarsu, dukkan waɗannan al'amurra da muka ambata na ci da sha da matsuguni ba su ne manufar halittar ɗan adam a ban ƙasa ba. Ma'ana ba wai Allah ya halicce mu ba ne dan mu ci, mu sha, mu kusanci iyali, mu hau abin hawa, Mu gina gidaje, mu yi amfani da tufafi na alfahari, wannan ba shi ne manufar rayuwa ba. A'a, wannan waɗansu al'amurra ne da Allah ya arzika bayi da su, ya kuma halatta masa su ba don komai ba, don su samu yin abin da yake shine manufar rayuwa din, wanda shine ibada, bautar Allah shi kadai ba tare da sun hada shi da kowa ba. Bautar Allah kuwa ta hanyar abin da Allah yake so din, ba ta hanyar yadda kai kake so ba, ta hanyar yadda manzon Allah ya bayani, ba ta hanyar ka gada a wajen iyaye da kakanni ba. Dukkan mutumin da yake zage dantse da sanya himma wajen ƙwazo don neman abinci da abin sha da ɗakin kwana da abin hawa, wannan kaɗai yasa a gaba, ba tare da tunanin kiyama ko hisabi ba, ba tare da tunanin ibada bin umarnin Allah ko na manzonsa ba, to ko alama bai ma fahimci manufar Allah game da yin halitta a ban kasa ba. Manufar Allah fa ya halitti mutane ne da aljanu ba don su ci siya ba kaɗai, a'a, domin su bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Wajen bauta ɗin nan ba bambanci tsakanin sarki da fadansa, da sarki da shantali da bawan sarki, dukkaninsu bayi ne na Allah gaba ɗaya. An halicce su dan bauta. Ba bambanci tsakanin mawadaci da talaka, ba bambanci tsakanin mace da namiji, ba bambanci tsakanin ɗan ƙauye da ɗan birni, dukkaninsu bayi suke ga Ubangiji. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Mu sani cewa gaba ɗayan mu ababen tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama. Gaba ɗayan mu za a tutse mu, da shugaban da wanda ke shugabanta, da sarkin da fadawansa, da gwamnan da kwamishinoninsa, da shugaban kasan da ministocinsa, da kowa da kowa, mai gida da mutanen gidansa, kowa sai an tutse shi a gaban Allah. Yau mai sirrin mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranar da mutum zai ga mahaifiyarsa ya gudu, ya ga mahaifinsa ya gudu, ya ga matarsa ya gudu, ya ga ɗansa ya gudu, kowa sannan yana cikin gararin da ya fi ƙarfin ya tsaya ya tallafa wa wani ko ya agaza wa wani. Ranar da wani baya mallakar komai, mai mallakar kowa, mai mallakar komai shine Allah, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako gaba ɗaya. Ranar dan bin Allah sai an samu hukumar da za ta tursasa su ƙarfi da yaji su ba Allah. Yuqaduna ila aljannati bi salati, ko da da mari a ɗaure su a kai su aljanna ƙarfi da yaji, su bi Allah, a tursasa su su yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka muke kira ba ga gwamnan jihar Kano kaɗai ba, ga dukkan gwamnonin da suka ce sun ji sun gani za su yi aiki da shari'ar musulunci. Muna sanatar da su Allah ya ce wa annabinsa Dawud alaihi salam, manzansa, ya ce ya Dawud, ba ce Your Excellency ba, ya Dawud, kiran sunansa aka kira kai tsaye, ya kai Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lalle mun sanya ka halifa a ban kasa. Da haka fa kun bainan nasu bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da adalci. Wallahi tallahi ba hukunci na adalci sai hukuncin Allah yake, manzon Allah yake. Duk hukuncin da ba Allah ne yake ba, ba manzon Allah yake ba, ba adalci ba ne, zalunci ne. Fa hukum bainan nasu bil haqq wala tattabi al hawa, kar ka bi son zuciya, kar ka bi bukatan zuciyarka, bi buƙatar da take cikin shari'arka, kundin tsarin mulkinka. Wala tattabi al hawa, kar ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, sai son zuciyar nan ya bautar da kai daga tafarkin Ubangiji. Innal ladzina yudilluna an sabilillah, dukkan wanda suke bauɗewa daga tafarkin Ubangiji, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda sun bar hakikanin imani da ranar tashin kiyama, ranar hisabi. In ya zanto annabi Allah zai masa haka, to ina da sauran mutane, ina da shugaban karamar hukuma ko gwamnan jiha ko shugaban kasa. Allah ne ce ka yi hukunci tsakanin mutane da adalci, kar ka bi son zuciya, son zuciya zai kautar da kai. Da zaran ka bi son zuciya Ba magana kawai, ka riga ka bata kenan, ka halaka, ka lalace. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wa sallam: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, ka sani mun saukar da littafi a kanka, li tahkuma bainan nas, dan kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna ma, ba abin da kai ka gani ba, abin da Allah ya nuna maka, ya fuskantar da kai, ya ɗora ka akai ta hanyar wahayi. Haka Allah ce da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haka yake da shi: wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Mun saukan ba da littafi garwaye da gaskiya, littafin da yake gaskata littafin da yake kamunsa, kuma ya mamaye su gaba ɗaya, ya gaskata su, kuma ya shafe hukuncin su, sai da shi za a yi aiki. Da ka sai ce fahkum bainahum bima anzalallah, fahkum, kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar maka. In ya zanto manzon Allah an ce da shi haka, Annabi Dawud an ce da shi haka, to na ga sauran mutane. Mu sani cewa rashin yin aiki da shari'an nan kwanta da kwarkwatarta, yin dukkan wata dabaru da wani gwamna cikin gwamnoni zai yi, yan majalisa cikin yan majalisu za su yi, shugaban karamar hukuma cikin shugabannin ƙananan hukumomi za su yi, wallahi tallahi ha'inci ne, cin amana ne, yaudara ce, ha'inci ne ga al'umma, ha'inci ne ga Allah, ha'inci ne ga manzon Allah. Allah ko ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah, ya waɗanda suka yi imani, kar ku ha'inci Allah, war rasula, kar ku ha'inci manzon Allah, wa takunu amanatikum, kar ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku da juna, wa antum ta'lamun, alhali kuna cikin sani. Rashin yin aiki da dokar Allah ha'inci, ha'inci ga jama'ar da suke son dokar, ha'inci ga ubangijin da ya saukar da dokar, ha'incin ga manzon da ya zo da dokar. Yaya za ka saka gaban Allah ranar tashin kiyama bayan an tsare ka ana tuhumar ka da ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah, ka ha'inci al'ummar da kake mulki? Me za ka ce a gaban Allah ranar tashin kiyama? Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, babu wani bawa da Allah zai ba shi kiwon mutane ya mutu a ranar mutuwar sai zanto akwai wani tsofa ne na algusu da ya musu, ɗungushe da ya musu, ha'inci da ya musu, illa harrama Allahu alaihi aljanna, wace sai Allah ya haramta musu shiga aljanna. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. A wani hadisin ya ce babu wani shugaban jama'a, ma min amir ashiratin, ba wani shugaban jama'a ko yaya jama'a take mai yawa ko ɗar kaɗan, illa wa huwa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maglulan, wace sai an zo da shi ranar tashin kiyama hannunsa na ɗaure a jikin wuyansa, hatta ya fukkahu al'adalu aw yubiqahu al, ko dai ya kasance ainihin a adalci ya warware shi, ko kuma zalunci ya ƙi zake su zuwa cikin wutar jahannama. Adalci ne kawai zai warware marin da za a ɗaure mutum da shi ranar tashin kiyama. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin sunan dinsa. Da haka gaskiya ƙananan hukumomi nauyi ne a kansu da tabbatar da shari'ar musulunci. Bai kuma ko ɗaya ba, na je wata karamar hukuma cikin Yobe State, abin gwanin ban sha'awa, aikin da karamar hukumar ke kai kace jiha ce guda. Dukkan inda gidan karuwa yake, shi da kansa yake bi, shi da kansa ke karfafar yan kwamitin shari'a, shi da kansa ke leƙo asirin ya faɗawa yan kwamitin shari'a, sai an tafi su. Aka kamo irin akwata ɗin nan, irin wanda a nan muka ce ban da su, arna irin na sabon garin nan, irin wanda a nan muka ce ban da su, aka kamo su aka zube su, ana tuhumar su da karuwanci. Yace ba ku ba karuwanci, sai dai in kun yadda kun tuba kun daina ku zauna, in ko za ku ci gaba da karuwanci ga kuɗin mota ko wace tafi gidan uwarta, amma dai ba a karamar hukumar ba. Haka aka yi. Dan me ba za mu yi ba nan? Dan me shugabannin ƙananan hukumar ba za su yi ba? Dan me ake wani kwane-kwane? Dan me waɗansu maha'inta suke maguɗi? Mu sani ya ƴan uwa, wajibinmu a unguwanninmu, wajibin da ke kanmu akan kasuwanninmu, mu riƙa umartan juna da kyakkyawa, muna hana juna mummuna. Kwamitocin nan na Hizba su tsaya da gindinsu a kowace unguwa ta kafu, jama'ar unguwar samari da dattijai su ɗauki ɗamarar yaƙi da fasadi da barna a cikin unguwanninsu.
In ma duk gari an ƙi, kowa gyara unguwarsa. To ballantana in waccan unguwar ta gyara, in waccan ta gyara, to dole garin ma a gyara gaba ɗaya. Jama'a suna da dama su ce kai, daga yau motar giya ta jira shigo mana Kano. Ɗan hizba suna da dama su yi wannan, in dai an ƙi, tunda Allah ya haramta giya ɗin nan, kuma hukuma ta kafa doka. Don me waɗansu mutane hukuma ta kafa doka za su yi mata taurin kunne? Da wani dalili Allah ya haramta kuma a Allah taurin kunne? Saboda haka kira muke da hukuma da cewa ya kamata ta ɗauki mataki mai ƙarfi mai gamsarwa. Kar a ce ga wani mutum ya fi ƙarfin doka. Mun je hizba sun je wani wuri suna yi wa mutane wa'azi dangane da caca da menene, sai su wannan yan cacan suka ce ai su reshen Tahir ne, a je sai in an hana Tahir sannan su a zo hana su. Wani ranar nan mutum da ya yaɗa cuta, da ya yaɗa caca da fasadi a nan ƙasar, a nan cikin Kano. To irin waɗannan dole sai hukuma ta ɗauki mataki na gaggawa a kansu. Muna faɗin wannan ne saboda lokacin da jama'a za su fito su ɗauki mataki a hannunsu, ba wani wanda za mu hau mambarin juma'a mu ce da shi ya daina. Yanzu hukuma tana da lokaci, tana da lokaci yalwatacce da ya kamata ta yi gyara. Amma fa idan aka ƙi yin gyara, to kowa zai ƙoƙarin ya gyara unguwarsu. Kowane yan karamar hukuma za su yi ƙoƙarin su gyara karamar hukumar su. In dai har yan Bakassi Boys a ƙasar Inyamurai za su kama mutum su yanke masa hukuncin kisa, su ba kotu ba ne. Su sare masa hannu, su ba kotu ba ne. Wani ma a neme shi a rasa, ba a san me suka yi da shi ba, sun kulle shi ne, sun kashe shi ne, sun yi balangu da shi ne, ba wanda ya sani. Kulin kulin kuma da aka yi da shi ba wanda ya sani, ko ba wanda ya sai tambaya. Yan sanda na nan, sojoji na nan, duk ba a yi masa komai ba. Sai a nan gurin a ce in hizba ba za su yi aiki ba, da wani dalili, da wata hujja? Da wani dalili, da wata hujja? Yan Bakassi Boys fa ƙasar Inyamurai suna nan. Gwamnan Abiya kuɗi yake ware da kuɗin gwamnatin jiha ya ba su. Su ba gwamnati ba ne ba, ba wata doka da ta kafa su, ba ƴan majalisar dokoki ba ne suka kafa su. Mutane ne suka ga fasadi irin na can ya musu yawa, suka ce bari su hana da kansu. Suka ƙwace ayyukan 'yan sanda. Yan OPC ɗin nan da suka karkashe mutanen mu a Lagos, ofisoshin 'yan sanda gare su nasu masu zaman kansu, har yau ba a hana su ba. Har yau shugaban OPC ya fito ya zagi dukkan gwamnonin arewa, ya ce wanda ya isa kai shi kara kotu ya kai shi, ba abin da aka yi masa. To dalilin me za a hana mutane ayyukan hizba a nan gurin? In su wanda aka naɗa su sun ƙi, kowa ya kafa hizba a unguwarsa. Dole sai an hana fasadi a ban kasa, dole a hana fasadi a ban kasa bi iznihi ta'ala. Mun sa akwai munafukai waɗanda suka karya lagon wannan al'amari. Akwai munafukai cikin waɗansu jami'an gwamnati suka karya lagon wannan al'amari. Akwai munafukai cikin waɗansu ma da yanzu suke zuwa wajen masu tsafi, wai kan yaya za a yi ma a hana shari'ar, ya za a yi a hana ta ta hanyar tsafi, ta hanyar sihiri, ya za a yi ko a haukatar, ko a ɗimotar, ko a lalata aniyar dukkan wanda ya ce sai ta tsaya. In ma gwamnan ne, in ma mataimakinsa ne, in yan majalisa ne, in ma wani malami ne mai kuzuzuta abin, yaya za a yi wai a gabayansa? Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa makaru makara wa makarna makran wa hum la yashurun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa anjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Aqiba tana tabbata ne ga masu jin tsoron Allah. Mai tsafi ba zai ci nasara ba, wala yuflihu sahiru haythu ata. Ya daɗe yana yi idan Allah ya ga dama, saboda ka'idar fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Amma bai isa ga gurin Ubangiji ba. Ranar da ta kare, to a ranar sai da ai labari. Yadda su makiya shari'a din da suka kanan da gwamnati, suka shiga suka yi ruwa suka yi tsaki, suke fadanci, suke da sunayen waɗanda suke ganin yan gaba dai gaba dai shari'a ne, da yadda za a yi wai a gabayansu. Mu kuma muna da sunayen dukkan wani wanda yake maguɗi ga ita shari'a ne. Akwai cikin ma'aikatan tsaro, A nan fa yanzu haka muna da labarin waɗansu gidaje an hana sinima mun ji, amma akwai masu gidajen da suke haskaka bidiyo har bulufin suna nunawa a cikin Kano tare da ɗaurin gindin wani jami'i na 'yan sanda. Akwai jami'in 'yan sandan da yake yawo da 'yan daba da 'yan sanda 'yan uwansa suna gayyato masu bori sai an yi bori. Don mai hukuma tana ganin su ƙyale? In waɗannan jami'an tsaro ne suna tafiya da wata bindiga da aka ba su bayan an ba su wani horo irin na arnanci, to mu fa jami'an shari'ar musulunci ne, muna tafiya ƙarƙashin wani horo na imani wanda ba mu jin tsoron mu. Su suke jin tsoron mu, mu ba mu jin tsoron mu. In fa za a ƙyale al'amuran su tafi a haka, za su iya dagulewa. In kunne ya ji, to sai jiki ya tsira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabb al-alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وقوموا الى صلاتكم.